وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sacin da ya wuce mun shiga abin da yake rikice ma al'umma da yawa, mafi yawa mutum ina da'awar sunan, amma wannan wurin mutane da yawa sukan faɗi a kai, shi na abin da ake kira takaba. Takaba shi ne mace da miji ya mutu ya barta, an ce ta yi wata 4 da kwana 10. Shimci takaba ya bambanta da talak, saki. Shi saki akwai abubuwan da yake sa mace za ta yi idda. Muka kawo misali cewa mace an sake ta, inda har miji bai sadu da ita ba, farkon aure aka yi biki aka kawo amarya, amma bai bina ida ta ba, to ya sake ta babu idda kuma ba komai, ba zai mata idda ba tun da bai sadu da ita ba. Haka ne yarinyan da bata kai lokacin da za a iya biya buƙata da ita ba, karaman yarinyan shine mijin ya sake ta, ita kuma malamai sun ce babu idda a kanta. To amma takaba shi kawai gwamnati ne, duk mace da sunanta mata aure, to miji ya mutu za ta yi takaba, za ta yi taka kuma za ta ci gado kuma ta ci sadaki. Mun yi wannan maganan sacin da ya wuce. To maganan da akwai rigima kai ita ce umi wala da kuyanga. Shin kuyanga da mijin sai da shugabanta ya mutu, shin za ta yi idda ko ba ta yi idda ba? To karatu yana gaba. Na fata kuna gane wannan karatun. To za mu gama kuma mun ce takaba akwai bambanci abin da ake kira sabta da abin da ake kira ado. To malamai ma suna da saban cin adon ma nisantarsa wajibi ne. To bisa nusus yin ado haram ne mace ta yi ado irin wannan adon da shari'a ya hana, saka kaya da adon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma yin tsafta gangan jiki ba haram ba ne. To shi sa muke so mu gama wannan karatun shi mu shiga bidiyoyin da ake yi a nan Afirka da ƙasashen musulmi. Shi duk wanda yake gan cewa a gidansu ana yi, to yi kokare gan cewa ya hana bisa basira, saboda jini ba wargi ba ne, ibada ce da bin umarnin Allah. Allah ya samu dace. Na'am malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يو ترى قوة الربيع الثاني هجرا ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1437, wanda ya zo da 19 ga watan Janairu shekara ta 2016. A cikin babin da malai ke mana bayani, babun fima tajtanibul mu'tadatu fi iddatiha. Imam Abu Dawud rahimahullah ya ce: haddathana Ahmad bin Salih qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Makhrama an abihi qala sami'tu al-Mughira ibn Dhahhak yaqul akhbarani Umm Hakim Na'am, akhbaratni Umm Hakim bintu Usaid an ummiha anna zawjaha tuwfiya wa kana tashtaki aynayha fataktahilu بالجلاء.
akhbartani.
قال أحمد: الصواب بكحل الجلاء. فأرسلت مولة لها إلى أم سلمة فسألتها عن كحل الجلاء فقالت: لا تكتحلي به إلا من أمر لا بد منه يشتد عليك، فتكتحلين بالليل وتمسحينه بالنهار. ثم قالت عند ذلك أم سلمة: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين توفي أبو سلمة وقد جعلت على عيني صبرا، فقال: ما هذا يا أم سلمة؟ فقلت: إنما هو صبر يا رسول الله.
Ma haza ya ummu.
نعم.
Munada ne can da kan umma aka ce, saboda kin san umma daban da ba idafa nan ya ummu ko me aka gani?
نعم. ما هذا يا أم سلمة؟ فقلت: إنما هو صبر يا رسول الله، ليس فيه طيب. قال: إنه يشب الوجه، فلا تجعليه إلا بالليل وتنزعيه بالنهار، ولا تمتشطي بالطيب ولا بالجناء فإنه خطاب.
Wala bil hina'i hina'i.
ولا بالحناء ولا بالحناء كو بالحناء.
Hina'i.
ولا بالحناء فإنه خطاب.
A'a, hidda khidabi.
فإنه خضاب. فقالت
Baka da aure shi sa baka san lalle ba. Lalle ne hidab ya za.
فقالت: قلت: بأي شيء أمتشط يا رسول الله؟ قال: بالسدر تغلفين به رأسك.
Sannu Modibo, kai ƙoƙari baya wannan. Ke cewa haddasana Ahmad bin Salih akhbarani Ibn Wahab. Kare dame ku, wani wuri zaka ce akhbarana, wani ce haddasana, wani ce ambana, duk wanda ba laifi ba ne. Nuskan naku waje nawa wata yana ce akhbarana, amma wancan naku haddasana ne, ba saɓani a kai. Ya ce akhbarana Ibn Wahab akhbarani Makhrama an abihi kala samitu Mughira ibn Dhahhak yaqul akhbartani Ummu Hakim bint Usaid ko bintu Asid an ummiha. Na fata kuna gane wannan, ku gyallaye akan ummiha, an ummiha bintu Asidin an ummiha, ku gyallaye akan ummiha anna zawjaha tufiya wa kana tashtaki. Ma'ana labarin yanzu Ummu Hakim tana ba mu labari cewa mamanta take ba ta labari cewa mijin ya bar duniya, wa kana tashtaki ainiha, tana fama da ciwon ido. Na fatan gane. Fataktahilu bil jala, shi tana sa kwalli wanda yake yaye abin nan kumfan da yake fitowa ba abin nan me yake kira wannan yana, yana idon. Kalmaci jalla asmida ce ake kira asmida, wani lalle ne haka ana kira asmida. To shi an saka kafin a waye gari shi fito maka yana da abubuwan da suke zubaido. Kalmar jala sifa ne, nau'i na kwalli ne. To amma aka duku sifa aka mayar da shi suna jala, shi ne abin da yake fita da abin da kazantan da yake kan ido. To amma sunan wannan kwalli asmida ake kiransa. Na fata kuna gane wannan. Kala Ahmad, kar ku ce Imam Ahmad, wannan can Ahmad Abu Salih shi ke nufi a nan wurin. Ɗaliban ilimi kar ku ce Imam Ahmad na nan wurin. As-sawab ya ce abin da ya fi dacewa da kalman bi kohol jala, cewa ana sa kwallin da ake kira jala, duk ne jila'i da jala'i duk yake nufi. To shi ta ce fa'arsalat maulata laha, shi ta tura ku yanganta ila Ummi Salama, zuwa Ummi Salama. Fasa'alatha an kuhuli, shi ta tambaya cewa yanzu ya za ta yi bayan ta fara saka wannan, ce tana shakka itin da tana fama da cutar ido. To da ta saka ba ta gan cewa abun ba daidai ba, a tura tambayi gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ga meye ne hakikanin abun. Bambanci mu da sahabai kenan. Da ta fara sakawa tana jin wani abu, shi ta tura yi tambaya a tabbatar masa, a tabbatar mata.
Fasalata an kuhul jila, shi ta tambaye wannan shi wannan kwallin da yake da alaka da magani, ba kwalli na ado ba ne, kwallin da yake fito da abin nan yanan ido ko abin da yake fito da safe na me sunansa kwansa. To duk ɗaya ne a karmakumullah. To yake cewa yaya shi cewa fakalat shi Ummi Salama ta ce a ji a gaya mata la taktahili, karki karki illa min amr labudda minhu, shi da ya zama darura bayan da za a yi shiki ya shtadu alaik, wanda zai zama sanani a gare ki. Fataktahilina bilayl, in wannan man zaki shiki da dare, wa tamsahinahu bi nahar, amma an waye gari da safe shiki wanki. Sun makalat inda zalik Ummu Salama, daga bayan ta faɗa wajen Ummu Salama, shi Ummu Salama take ba da labarin abin da ya sa ta yi wannan fatawan ba da ka ba ne. Kun san Ummu Salama tana da mijinta da mijin ne ya mutu, ce Allah ya mata ga makatar ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ta ce lokacin da miji ne ya mutu, to manzan Allah ya zo ta'aziya, dakhala alayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina tufiya Abu Salama, yayin da mijina wanda ake kira Abu Salama ya mutu. Wa kalja'atu ala aini sabra, na sa wani magani a hade da kwalli, shaki kira sabra, magani ne sunansa sabra, amma hade da kwalli kamar yadda wani sun kaje kawai za a ga wani na sai sa kwalli, to akwai maganin da yake zuba cikin kafin ihada, shaki kira sabra. Fakala ma haza, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haza ya Ummu Salama, Ummu Salama me ya faru kina cikin takaba kuma kin sa wani abu kwalli? Fakultu, shi Ummu Salama ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna ma huwa sabr, magani ne ba kwalli ba ne, magani ne na hada na saka, shine sabr, dawa ne. To shine ya ce ya Rasulallah haka ne, laysa fiha tibu, ba kanshi a ciki, ba turare, ba turare a ciki sallallahu alaihi wasallam. Ita ke gaya manzo Allah haka. Shi ta ce kana innahu yashubu alwajh, amma yana canja launin fata, fuskan da aka sa shi ga fuskan ka dan canja kadan, launi ya canja. Kalma ya shubu alwajh yana canja launi kadan na ido. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taj'alihi, karki sa illa bi layl, shi dare, wa tanzi'ihi, amma ki ciro shi bi nahar da rana. To ga wani hukuncin kuma da ya kara wanda ba shi da alaka da wancan, shi ya ce ke mai takaba wala tamtashti bitib, in kin wanki kanki karki wanke shi da turare, saboda larabawan za su wanke kansu ya dauda, ana hada su da miski da ruwa shi a wanke shi don a tage. Shine wala tamshti bitibi wala bil hina, kar kuma ki sa lalle abinda ake hadawa kwaba wanki kai, karki wannan. Fa innahu sa lalle a wanki kai hidab, tankan lalle da ake sa kafa ne. Hidab shine lallin da ake sa kafa. Kala shi ce kuntu bi aishin amtashiti ya rasulullah, shi na ce ya rasulullah to na tashi wanki kai ne gashi da yawa ya zan yi, tun da ruwa kada ba zai ba. Ya ce bi sidiri, ya ce a wanke shi da mai magarya, saboda magarya tugallifina bihi ra'sak, in kin wanke daga magarya shi ka ga magaryan ya hada ya kama gashin sun rufe juna, shi hana kura shigowa a kanki. Bayan kin wanke shi ga ana gamawa shi su hadu kamar donko gashin, saboda magarya na da wani nau'i na hada shi ka meko, to shi hada shi ka gan abin na baya shiga kura. To wannan hadisin manansa sahihi ne, amma isnadinsa da'ifi ne. Ku doki alkalami. A cikin sanadin ita maman da ake kira ta ce Ummu Hakim binti Usaid an ummiha. To mamanta waye ba santa ba, jahala ce, ba san kowa ce ba, kuma hadisi da'ifi ne yadda manyan malamai suka faɗa. Shi Albani ya bi hanyoyin daban-daban ya ce hadisin da da'ifi ne da hanyar Daban-daban da ya zo. Ina fata kuna gane wannan. To amma ma'anan hadisin ya inganta a cikin maganganun malamai. Wannan hadisin Imam Nasa'i ya rawaito shi, shi ma can ya ce ummaha majhula, cewa mamanta ba santa ba. Amma kalmomin da suke cikin wannan hadisin suna da ma'anansa wani ruwaya wanda ya inganta ba da wannan ba. Na fata kuna gane wannan karatun. Yauwa, bismillah.
باب في عدة الحامل. قال حدثنا سليمان بن داود المهري قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن أباه كتب إلى عمر بن
Anna abahu.
أن أباه كتب إلى عمر بن عبد الله بن الأرقم الزهري يأمره أن يدخل على سبيعة بنت الحارث الأسلمية فيسألها عن حديثها وعما قال لها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين استفتته. فكتب عمر بن عبد الله إلى عبد الله بن عتبة يخبره أن سبيعة أخبرته أنها كانت تحت سعد بن خولة وهو من بني عامر بن لعي وهو ممن شهد بدرا، فتوفي عنها في حجة الوداع وهي حامل، فلم تنشب أن وضعت حملها بعد وفاته، فلما تلأت من نفاسها تجملت للخطاب، فدخل عليها أبو السنابل ابن بعكك رجل من بني عبد الدار، فقال لها: ما لي أراك متجملة، لعلك ترتجين النكاح، إنك والله ما أنت بناكح حتى تمر عليك 4 أشهر وعشرة. قالت سبيعة: فلما قال لي ذلك جمعت علي ثيابي حين أمسيت، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فسألته عن ذلك، فأبتاني بأن قد حللت حين وضعت حملي، وأمرني بالتزويج إن بدا لي. قال ابن شهاب: ولا أرى بأسا أن تتزوج حين وضعت وإن كانت في دمها، غير أنه لا يقربها زوجها حتى تطهر.
Na'am, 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 na'am. Ya ce babu fi iddatul hamil, cewa mace da take da ciki yaya za ta yi takaba. Mace da take da ciki, ciki kuma mutlaka, inda an ga an tabbatar mutum ya mutu matan tana da ciki, sati ɗaya ne, sati biyu ne, wata ɗaya ne, kwana tara ne, wata tara ne, ya za ta yi idda? Na fatan gane. To Kur'ani da ya faɗa can, mai Kur'ani ya ce a can?
وأولاة الأحمال
Wa ulati amal ajaluhunna an yadda'na hamlahun. Kur'ani mutlaka ya ce mace kun da suke da ciki mazajen sun mutu sun bar su, to iya ajalin nan iddansu shine haihuwa abin da yake cikin cikinsu. Haihuwan ya zo da rai, bai zo da rai ba, jini ne ya zuba, ya zo mutum cikakke ne, Kur'an bai fayyace wannan ba. Abin da yake cikin cikin in ka fito, in mace ta durkusa ta fito da su, to ta gama haihuwa. Ku gane wannan ka'idan. Ita mace miji ya mutu an tabbatar tana da ciki, to in ta bari ta fito cikin idda, ba za a ce shan haihu yaro ya yi wayo na zo, babu, kuma ba shi zo da rai ba. Ma dama duk abin da ake kira cikin jini ne, soka ne ya zuba, to ta gama haihuwa. Ku gane wannan ka'idan, saboda Kur'ani gwamnati ne da ya zai faɗa wannan, ya ce haihuwa, haihuwan kuma bai faɗa shi an zo da rai, shi an zo da dan adam, she an zama mutum, wannan du namu ne. An haihu, an haihu. In ana haihuwa to an gama idda. Ku kiyaye wannan. To shi na yake ce fi iddatul hamil, mutum da ya mutu ya bari matansa tana da ciki, ya za a yi? Shi ke cewa haddasana Suleiman ibn Dawud al-Mahari hamba'ana ibn Wahab akhbarani Yunus An Shihab an ibn Shihab Zuhri haddathani Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba anna abahu kataba ila Umar ibn Abd, babansa shi Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, anna abahu kataba ila Umar ibn Abdullah ibn Arkam az-Zuhri, shi lokacin ina da masai a cikin mulki, ya amuru ina umartansa an yadkhula la Subai, ije matan da ake kira Subai, ije gunta bint Harith al-Aslami, fa yas'ala, ya tambaye ta an hadisaha, hadisi ta kiya wani hadisi wanda ya shafe ta, a ji a tambaye ita wani hadisi take da shi. Kala laha manzala, amma kala laha Rasulullah sallallahu alaihi, yayin da manzala ya ce da ita hina istaftatu, yayin da ita ta nemi bayani a wajen manzan Allah lokacin da mijin ya mutu tana da ciki. Fakataba Umar bin Abdullah ila Ubaidillah ibn Utba yukhbiruhu, shi ya ba da labari ana Subai'a akhbaratuhu, Subai'a ta ba da labarin annaha ta kasance kanat tata Sa'ad bin Khawla. Sa'ad namiji ne, ibn Khawla an danganta zuwa uban uwa ne. To wa huwa min bani Amir bin Lu'ai. To shi ta ba da labarin a nan, ku gane karatun. Umarni aka ba Umar bin Abdullah ibn Arkam az-Zuhri ya amuru an yadkhula an la Subai, je wajen Subai. Subai ba muharamin ta ba ne, amma ilimi ne, mace take da ilimi, a je a tambaye ta, a ji muryanta, ta biya ma karatu, ba haram ba ne. Wannan hadisi Muslim ne. Ku gane karatun, ku daina zafin tsiya. In ba ku gane karatu ba, mace ta iya, tambaye ta. Kana na katu ba san komai ba, kai ne mijin, baka iya fatiya ba, ta iya karatu, saurarenta ta biya man. Haka ne, ba wani kuri a nan wurin. Haka ne ga manya-manyan sahabai, haka suke tura a tambayi na Aishatu, a shiga nan a tambayi mata. Wayansu sun ce sauce mace al'aura ne, ji mace duk wannan zafi ne, shi sa kake ga muna shan wahala. In aka ƙetare abin da manzana ya kinda ya to an ba za sha. Duk wurin da kake ga ana zafin tsiya, to babu Allah wurin, babu ajina a wurin. Kaga ku ji karatu, shi Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba anna abahu kataba ila Umar bin Abdullah ibn Arkam Zuhri ya amurhu, umarni ki bashi. In kun tuna shi na Umar ma ya tambaya, Asmana ya tambaya, mace tana da ilimi, za a karbo iliminta, ta buɗe saucinta ta bayana. Almuhim akwai hijabi a tsakaninku. Wannan shine ajinin. Yayin da za a ce ita mace kar ta yi magana, ta yi shiru, ta yi kaza, to cuta al'umma kake yi, ba ilimi ba ne. An ce ta hafaza kanta. Kuma wannan ajinin ya gaya mana munafikai suna zuwa masallaci manzo Allah sallallahu alaihi, kuma sahun ƙarshe suke, kuma ana sallah. Suna na Aisha lokaci ba su kai shekara ma 20 ba, suna yaye fuskansu. She munafiki zai ce Allahu akbar, ina kallo mata. Duk da haka ba hana su zuwa masallacin ba. Amma yanzu bidiyon da kuke yi, in an gina sahun mata, shi ku samu wani labarai katu kusa, shi ma bida'a ne, ba wanda ya sa ku, ba dalili. Na'am na'am, ba za ku aiki da shi ba, duk shirme ne. Kar ku yi sanani abin da ba ku san shi ba, sau baka da wani dalili. In dai labule za a yi, manzan Allah lokacin zai iya sa ya sa shamaki a tsakaninsu, amma ya kawo ka'ida, sahun ƙarshe maza sharin sahu ne. To ya sa kowa don izo da wuri, sharin sahu ne. Ya faɗa jumlan da in ka zo sahun ƙarshen ba za ka yi sharin ba, shine kallon mata. Shi wasu ba shi sharin sahu ne. Shi ya ce sahun farko ya fi alheri ne a wajen maza, amma sahun farko na mata sharin sahu ne. Me yasa? Maza suna wurin. Jama'a, wannan shi na jinin mu. In ka yi zafi ba za ka yi abin kirki ba. Wannan ku fahimci addinin mu a huta. Zafin tsiya. Na gaya maka akwai wasu 'yan Larabawa ko sunan matan ba za a kira ba. Wannan aladansu ne, ba jini ba ne. Kar ku hada wannan da ajini. Eh, in za su kira matansu ya nisa akar mukumla. Jama'a, na Aishatu sunanta karara lokacin tana yarinya fata.
Ana ce an Aisha ta, sahabai suna kiranta, kowa yana kiranta, amma ku zo ƙarshen duniya ku ce wai kara gane sunan matanku. Hey jama'a, saya wajen da Allah ya ce ya saya. Wannan shi na addini. Duk zafi, duk bala'in da muke ciki, a doki addini da zafi ba mahallinsa ba. Jama'a ku yi karatu, kaga hadisi ce kar ku gafala. Wani zai maku wani kudindine, ku gyawo masa hadisi, sun bai yarda ba to ku ajiye shi. Ga yadda karatun yake. Kuma mun yi raye, mun karanta so nawa ne Shehu Usman ya tura a tambaya. Sahabai ba su da girman kai, mace take da ilimi ba su da shi. Aka ja ka tambayanta. Yanzu mace tana radio ko ta yaura, ah, muryanta al'aura ne, waye muryanta al'aura? To waye ga mun? An ci falata adana, kar su kakkare muryansu. Shine, amma za ta yi bayani kai jahili ne, ummi ne, ta je al'umman da ba san komai ba ta koyarwa, ba haram ba ne jama'a. Da wannan dalilin yana da yawa. Ne ya ga wani jahili ya ce mata da sun yi karatu talabijin ko yi ne haram ne. A haram arha. Jama'a, ka'ida ne ta sa hijabi, kar ta fito da wani makekin tabaro da kwalli da zazzare da wani su tsine abin nan farce farce da wani iskanci iskanci, wannan shi aka hana. Eh, to wannan aka hana, amma ta sa hijabi yadda ya kamata ta yi bayani, ba wani ya hana. Na ba za kuna gane karatun jama'a, na faɗan matasa ba wanda ake burma ku kuma matasa. Addini ana burma ku, kuna neman gaskiya ba ku yi karatun, karatu kuma sha yi shi. Na fata an gane. To she ta ce Subai take cewa mace ce, anna Subai ata akhbaratu anna kana tahta Sa'ad ibn Khawla wa huwa min bani Amir ibn Lu'ay. To an gama sunan kenan, shi aka ce wa huwa mimman shahida Badar. Shi mijin ina daga cikin wanda suka je gazwatu Badar. Ku kula da wani abu, duk kambun da sahabai suna da shi in sun zo wajen aji su sha ambace su, saboda yaƙin Badar shi sa'an ya ce yawma furkan. Kafirai sun takura ma annabi sallallahu alaihi, suka fito da shi a birnin Makka, ya yi hijira ya zo Madina, ana takura masa. Aka je yaƙin Badar, aka ci nasara, aka tabbatar da nasara musulunci. To wanda suka je wannan yaƙin, shan ya ce ku yi abin da kuka gani dama, Allah ya yafe maku. To yanzu jiya na kalli wandan Shi'a wanda suke batta da al'umma jahilai. Ka san muna da jahilai, kunzumin jahilai ba sa karatu, ana gyaushi da atifa. She na dokko ayoyin da aka zargi sahabai, she ce to kun ce muna kafirta sahabai, to Allah ya ce za ja'ak munafiquna, munafikai ba sahabai ba ne. Kaga an samu wawa maukaci wanda baya karatu, eh sahabai su ne munafikai. She ce Allah ya ce samma'una al-kadhib, ya ce waɗannan ba Qur'an ne ya faɗa ba, ya ce Qur'an hadisi manzo Allah ya ce wanda za su kashe Ammar fi'atu bagi ne, su ne za su kashe shi. Ya ce ba muka faɗa ba, duk Qur'an ne ya faɗa, don mun zo muna faɗa za a ce mun zagi sahabai. To kaga malaman usul sun ce a jahil jahilan, jahil murakkab wa jahil basit. An murakkab allazi la yadri annahu la yadri, bai san cewa bai sani ba, har mutu ba zai gane ba. To Shi'a sun wuce ba san ba sani ba, su da akwai kalman za a fara ba sani ba da za a faɗe shi, amma babu da za a iya faɗa abin da ba sani ba, ba sani ba kuma ba zan sani ba. Da akwai kalman da za a faɗa to za a faɗa, amma ba sani ba yana da yawa. Akwai hobsiniya, akwai adawa hade da jahilci, kamar mawukaci na aka bashi giya. To kaga a nan wurin akwai wani ana kira hikdi, domin in zaka doki nusus, in zaka doki Qur'ani wajen da ya zargi sahabai ko ya zargi wani abu kamar da shi nasi. To mun ji Allah ya kira wansu munafikai, to ya ce daga baya mu tashi wannan munafika a cikin kabarin su sine masu ne? Ai sun tafi, Qur'ani ya yaye su. Barantana ba haka ke, in dai Qur'ani ya ishara a Qur'ani ya sauka ina manganan Zargin wani abu ka ce wannan shine dalilin zaka gina hukunci a kai, to zaka taba annabawa ma, balma shugaban talikai ma zaka taba shi. Domin Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Qur'an ya yi bai ce kuma ya wuce, ya kai annabin ka ji tsoron Allah. Sabanin tsoron Allah menene shi? Wuta ne. To ka sa manzo Allah wuta mu san yadda za a yi. Kagin nan zaka burma da yawa, zaka ɗauki nusu haka. Can wajen auren matan Zaidu, me Allah ya ce da manzan Allah? Ya aya me ya ce? Wa tukhfi menene?
وتخفي في نفسك ما الله مبديه في نفسك والله مبديه وتخشى الناس والله أحق.
Wa tukhfi ma fi nafsika wallahu menene? Mubdihi wa takhsha nas wallahu ahaqu an takhsha. Wa ake gayawa? Wa ake gayawa? Ka ɗauki wannan jumlan ka fassara shi da ka ga dama. Ya za gama lafiya? Ma'ana Qur'ani ke cewa manzo Allah kana ɓoye abin da mu sai mun bayyana shi, ya kake ji tsoron mutane? Sashi a mizan tauhidi. Amma makulli a janna anuwa yake? Shi za a buɗe masa. Kawai ka doki ayoyi a sama-sama kamar da shi nasi, ai za ka yi barna da yawa. Annabi Ibrahim shugaban tauhid baki da ya tambayi manzo Allah, ya tambayi Allah ya ake raya mutuwa ne, me mutum ya mutu ya za raya shi? Me Allah ya ce da shi? A yanzu har yanzu tambaya nan, har yanzu Annabi Ibrahim har yanzu. To duk irin waɗannan kagan duk wanda suka doki bindiga suna kashe mutane ana fitina, to duk irin wannan fasara aya a tsakiyar harshe. To don me zaka faɗa aya haka? Qur'ani ya zargi sahabbai wurare tun da ya sauko ne suna kafirci, shi a shigo da su a musulunci sai su yi abu yau ya ce ba daidai ba ne, su ya ce faminkum wannan aya da cewa ayatu suratu abin nan minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Duba ayan ƙarshe kuma me ya ce da su?
ثم صرفكم
Wala kad afa ankum, Allah ya yafe maku. Alqur'ani ya faɗa masu ce mu to shi a ya zo she in manta da abin da Allah ya ce. She ce ai wanda ya kashe Amar ai wani ne wanda manzo Allah ya ce fiat baga dan wuta ne, dan jahannam ne, dan haka kuma shi ya kashe Ammar. Shi bai san komai ba, ka zo kusa ma. Mutum ne ya rubuta wasiƙa ya tura maka, manzo Allah yana nadire sallallahu alaihi wasallam, iki fada cewa shugaban talikai zai je iyake ku. Dan Badar ne fa ya tona shi manzo Allah, tona shi manzo Allah ya fa sahabi, tona shi wasiƙa ya rubuta, ba wanda ya gane wannan tona shirin she Allah she tura mala'ikan Jibril cewa a tare wata mace kaza tana da wasiƙa, ɗauko wasiƙa zuwa karanta. Allah a sama aka turo mala'ika ya gaya manzo Allah cewa an tona shirinka. Aka doko wani sahabin aka zo shaka ce me yasa kai haka? Ya ce manzo Allah ga dalili, ni bari da na yi ba, ina son samu shiga na gunsu. Kafirai ne makafa, amma musulmi na so ya samu shiga gunsu. Shiga gunsu ma wata bala'i daban, wasika wata bala'i daban. Shi na Umar ce sai an kashe shi, mai manzo Allah ya ce ƙyale shi dan aljanna ne. Dan shiya ka mutu da bakin ciki. Kaga yadda ayoyin suke tafiya, haka ayoyin suke tafiya. Ba yadda za ka yi ka doki aya. To yanzu ka ce Allah ya faɗa ayoyi kaza kaza ya zarge su, to kai da iyayenka da Khomeini naka mu doki ayoyin a taba ka kwa kai. Wace irin al'umma ne wannan? Ba ku da wani jini shi zagi magabata, shi ci mutunci su, ku doki ayan da ka gin dama. Duk bindigan da ka ga an doke shi a duniya ake ta kashe mutanen nan, haka ake fassara Qur'ani. Amma addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Su ba sa bambanta kafirci da sabo. Ba wanda ya taba cewa sahabai masu ne. Ko shi na baka yana kuskure manzo Allah ya masa kunne. Shi Umar ya zo ya taba ya saba manzo Allah yake gyama kunne. Shi na baka yayi gurfane yana ba shi ankuri. Shi ku doko ayoyin da aka yi shara. Ba ku duba ayoyi na abin da ake madda hasu. Sha ce don haka duban da ayan ya sa masa fanci kuma ku sa masa fanci. Hudaybiya an ya fada cewa Allah ya san abin da yake cikin zukatansu.
Ya ce ya sa abin da ke zuciyarsu, amma kun ce Allah ya gafara saboda lokacin kafire ne, Allah ba ne bai sani ba. To jama'a, kaddara Qur'ani ya fada ya masu bance ya kaza, ƙarshe ya ce ya yarda da su. Jama'a, ina kuma ka tashe su ka tinga zagin su, shi na jini. Ka tashi kana ta zagin su ka ce wannan shi na ajini, zagi da la'ana shi na ajini. Sun mutu, me suka yi maka? To kai da babanka da masu bakakin rawani, me kuka yi ma ajinin? To ku dinga zagi mutane, menene wannan? Duba ayoyin da yake tafiya. Abasa wa tawalla, abasa wa tawalla an jahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ga ayoyi daban-daban. Shike na shi ka ɗauki aya wajen zargi kawai kamar da shi nasi ka ringa tsine ma wanda suka mutu, kuma ka ce ba ku ka fara ba. To kagan dan Badar ne shi da aka gama ce dan Badar ne. Saboda kar su yaudare ku, kar kuma masu ɗaukar bindiga su ringa yaudaran ku da ayoyi aftari. Ku ringa haɗa ayoyin ku ganyen da malaman rabbaniyun suke, ku ringa ji yadda ilimi yake. Addini baya son fitina, kuma ba za a taɓa sha zaman lafiya ba. Wannan shi ne ka'ida. Matasa ku yi hankali, yanzu an yaudare mutane. Shi kagan zanga-zanga da ciyawa da katin tarbi, wai wai an cuce gidan manzan Allah saboda kuma mamaki wandan sha ya ce wai rantsuwai cewa na Aisha ta sa guba ta kashe manzan Allah. Wannan adawan ka kasa gane me ake nufi. Kuma ya ce hadisi na cikin Buhari. Wai wala ka kasa gane me wannan ba, wai na Aisha ne ta kashe manzan Allah sallallahu wai kuma hadisi na cikin Buhari. Jama'a, wai hadisin da aka ce wai wani ba Yahuda ya ba manzan Allah cinya, wannan hadisin kariya ne. Shi ma hadisi na Buhari fa shaka kariya saboda ba su da ka'ida. Kamar jahil ne kuna musu. In jahil kuna musu, in ka gyawa aya ka ce ban yarda ba. Shi kenan da ce. To duk irin waɗannan jama'a shi ya sace ku ringa karatu. Wata cika almajirai na sacin da ya wuce, mata ku kuna zuwa masallaci amma matanku ba sa kishin addini, she tara kumbo she zuwa biki, kuma ga gemu ya wuya, wallahi ba za ku samu rabo ba. Mace da hijabinta ta zo ta same ni, sun je biki, yar shiya ta je ta zauna zaman wawa, take ce da su ai manzo Allah ya bar duniya Bakar bayana. She mata sun fara a sha Bakar haka yake, manzo Allah ya bar duniya ma shi bayana, an fara yadda. Wannan kalman abin da aka turo shi ta faɗa kenan. Shi ga wata da nikab da hankali da aka kallawa, na zan tambaya ne wai magana haka yake, kaman dan na rasa yadda zan yi da ita. Malam, ku ringin da matan ku jarumai masu ilimi, ku daina shagar da su akan kishin banza da tara kumbo. Ku nuna masu kaunan gidan manzon Allah, ku nuna masu sahabai, ku nuna masu yin addinin Allah. Mafi yawan ku haka kuke, ku tara arziki, ku tara arziki, ku ba matan ku su ci su sa gwalagwale su mutu, wallahi ba za ku gama lafiya ba. Allah wallahi, in dai wannan addini ne da kuke tara matan ku zai ba. Mace ba dama ta kare manzon Allah, ta kare gidan manzon Allah. Shi ce wallahi a ji a tambaya, a tambaye kowa, ka ganta tadlisin da ta yi. Tunda shi na baka ai ba gidan manzon Allah yake ba sallallahu alaihi, ya je gidansa. Tunda aka ce ya dawo, to shi ta yi tadlisi, ai ya mutu ma baya nan. To nan na Aisha da manzon Allah ya mutu akan kirjinsa, kun ce arniya ce, kafira ce. To jama'a, karatun na ku sai kuma da hankali. Shi'a sun fito karara da ihu suke yanzu suna magana, suna fada. Shigagin kasa ta ce an ce ba ma zagi sahabai, abin da yake nufi sahabai nasu guda bakwai shine ba sa zagi, sheren tsaye ba ma zagin sahabai. In ka tambaye shi ina da sahabansa ba naka ba ne, sheren tsaye shi ka ce ai to yan wakunce suna zagi sahabai ba ya rantse. A'a, ba sahaban naka ake magana, nasa guda shida ko uku shine baya zaga. Jama'a, ka gan yadda karatu ce wa huwa mimman shahida Badar. To jama'a, a saya yi karatu kuma fahimci karatu kuma yi kishin addinin mu. Ba ma neman fitina, amma billahi lazim duk wanda zai taba gidan manzan da annabi da sahabai, wala ba za mu shiru ba. Wannan ka'ida ne.
Gara a zagi iyayenka da kakanninka da a taba gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kiyaye kanku da jininku, ku kiyaye iyalanku, su kiyaye gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzan Allah ba gyan baki da surutu ba ne, ƙauna ne tsakaninmu da annabi. Fadaina bi arwa'ina wa ummahatina in kana iftada. Gara in mu da iyayenmu bar duniya, manzan Allah sunna man addini manzan Allah rayu. Ke wannan haka ne. Wani kuma Rijiyar Lemu jiya ya bugo mu waya kamar kuka bakin ciki ya ne aka maka Allah. Ya bugo waya wai wani ahli sunna an zagi sahaba a gabansa, shi kuma ya zagi Zakzaky. Don me ya zagi Zakzaky? Shi ne mangana. Na ce me ya faru? Ya ce ai legima zatar. She na ce to ni yanzu zan zagi, na zagi iyayenka kai. Na tura shayar ba zan ga iya gaya muku ba ne. Shi na fara zagi tuku. Wai na tsoro kar wannan mutum dan Allah wai Zakzaky, wai dan Allah, wai dan girman Allah na girma mene na girma farata wanda yake cikin Zakzaky. An taba sahabai, ka ce shi bai da man zagi sahabai ba, shi wai ahli sunna ne kuma. Cewa na ce me yasa ka damu? Ya ce ai za a yi fitina. To wannan shine ainihin fitina, shine ainihin fitina. Mutuwan zuciya ya yi yawa. Muna kira 'yan masu 'yancin dan adam da aka ba su kuɗi an yaudare su suna taba gwamnati. Gwamnati dole yana da dokansa, kuma ba zai bar koya abin da ya gani dama ba. Ban taba gan wani kasa ya sallako ya zo wani kasa ya ci mutuncin gwamnati, ya ci mutuncin mutanen kasan. She Iran su shiga Najeriya su zage mu, su taru su lance mu, amma akwai 'ya'yan Najeriya kuma sun taru suna ce an taba hakkin nan adam. Ba komai. Haka aka yi lokacin da aka yi fitinan Boko Haram, wayansu suna unguwanni sha ɓoye su, ba za a iya faɗa. Haka ne kuma 'yan ƙwaya suna unguwanni a nan su kashe mutane su ku ukarsa, in kaje baban sai ɓoye shi. A zaman lafiya da wannan. Yake cewa wa huwa mimman shahida Badara. Ina daga cikin suka je Badar. Badar wani first class ne kuma an yi wannan. A ta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki masu mangana har kwana 50 ya karɓi tuban su. Ƴan Badar ne. Ka su ƴan Badar ne, amma sun yi sabo, amma ƙarshen Allah ya yafe masu. Haka sunan mu yake. Ka'ab manzo Allah ya wuce kwana 50 baya masa magana sallallahu alaihi wasallam. Ana gyakuninsa ne, amma ƙarshen su ƴan ajanna ne. Sahabi ne zai ce na yi zina ya Rasulallah, ka saya hajji a kaina. Ba ce sahabin nan mala'iku ba ne, shi ka zo ka tara jama'a ka ce sahabi ya yi zina, sahabi ya yi kaza. A'a, wai ce su mala'iku ne. Yake cewa fatufiya anha fi hajjatul wada. Hajjatul wada shi miji ya bar duniya. Wa hiya hamil, tana da ciki. Falam tasna, falam tanshab, bata daɗe ba an wadda ta haihu. Falan tanshab, bata daɗe ba maliya dan lokaci kankani. Kauce lan tanshab bata yi tsohuwa ba ko bata yi furfura ba, haka ba ne ba. Ba da wafatihi, bayan mutuwa mijin, falamma ta'allat min nifasiha, yayin da ginin ya ɗauke, ta jammalat, shi ta yi ado li khuttabi, don a yi zance aure ta. Ba laifi ba ne mace ta shirya da kanta ta nemi mutan kirki su aure ta, ba da fasikanci ba. Kowa yana da kannin da kanninsa a gida da zaurawa, to she ana ba a taimake su da aure. Wai abun kunya ne ka ce da abokin ka zo ya aure kan wanka ko ya aure abin na kanninka ko yayinka ko mahaifiyanka ta bazaura tana nan, babanka ya fi ku uku huɗu, mahaifiyanka bakin har yanzu fuska tana karbin foda, ka ce wai kamar gurbi baban naka ba za a aure ta ba. Yaro wai ina takama ba za ina kishin babanka ya mutu. Jama'a, mahaifiyarka tana da sha'awa, ka nemo wanda zai aure ta ku zaman lafiya. Ka hana ta, to za ta kawo maka kanwa wanda ta ware wata hanya daban akan taga. Wanda ba kishi ba ne, ba kishi ba ne. Taimake ta, ita ma bani Adam ne.
Saboda kaga ita ta fara, saboda bani Adam Allah ya kimsa wani abu, ko ka hadace Taura da Injila da Zabura, Allah ya baka wani abu ana kira sha'awa. Wannan sha'awan fa Taura da Injila baya iya hanawa. Shi ka yi auren. Ku gane wannan. Saraka kawo ne sai ya ce wai masha Allah, masha Allah, ba masha Allah ba, masha Allah, shi ka bi abin da aka ce a yi. To saboda haka kannin ku da yayin ku kuna san mutanen sale a hada su sai auren. Ba haram ba ne. Kaga ita ta yi ta sara don aure ta, tana buƙata auren. Saboda haka mace tana buƙata aure ba haram ba ne. An ce kar ta yi zina ne, amma kar ku ringa zarge su, ya za ta yi da kansu? Wata ta kai shekara 10 tana gidan iyayenta, miji ya mutu, ba wanda yake tambaya. Wannan ba zai yi ba, an a tallafa musu. Fadahal alaiha Abu Sanabil, Abu Sanabil shi ya je. Abu Sanabil in baka san shi ba shine rajul mi bani Abduddar, kabilan su kenan. Fakara laha mali ara, kagan ya shigo gunta ina mata wazi. Haka ne mace ta yi ba daidai ba ka shiga, ko ba abin da ya hada ku ka mata wazi, ko ba ta san ka ba. Yar waƙa na musulunci. Ku gane karatun a yanzu, kun gane. Mace unguwanku take tana abubuwa ba daidai ba, ku sa ta ku mata ɓangaren, ba da fitina ba, a bata a yi mata ɓangaren, ba haram ba ne. Mali araki mutajammila, me yasa na ganki da ado? La'allaki tartijina nika, la'allaki kina so ne ki aure, kin fara sa ado ki abin nan. Shi ya ce innaki wallahi, shi ya rantse ma anti bi nika, iya fahimtar sa ne shi yayi wannan maganan, ba za ki aure ba. Iya fahimta ya rantse cewa ba za ki yin aure yanzu ba saboda kina cikin takabarin su yayi abu sabin da bai sani ba. Ba laifi ba nan ka gina abu yakini kuma baka sani ba, amma ka ji ka daina. Shi ya sani sa kenan. Hatta tamuru alayki arba'atu ashhur wa ashara, shi an samu watanni 4 da kwana 10. Kala subai, shi subai ta ce da na ji wannan fatawan ni kuma na son aure, miji na ya bar duniya. Jama'a ku gane karatun, abin da yake kawo fitina, kuna gan yara bakin ku diddifi dan ne kannen ku da wansu da suka kai aure ba kwa tallafa masu su yi aure. In kana da aboki na son aure, ce kanwata tana da hankali, tana kiyam laili, tana azumi rana Alhamis Litinin, tana da kyau, zo ka aure ta, ba haram ba ne. Amma kun an aura maku ba, in kun yi fada shi ka ce a'a kawai sun tanki na yi. Akwai bakin da ake gaya masu wannan kuma haram ne. Mutum da bai san mutunci ba shi ke faɗa waɗannan abubuwan. Almuminu akhul mumin. Wannan haka ji ne ke ta tafiya. Ike cewa falamma kala li zalik, yanda wannan mutum ya ba fatawa, jama'atu alayya thiyabi, shi na sa kayana. Hena amsaitu shi da yamma, fa ataitu rasula, da yamma na shi na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'atu an zalika, ban je na ga wani fatawa ba, don na faɗa ba zai kyau ba, za a kira shi a masa mimbari. Shi na tambayi shi kan sai na manta ce wani ne ga kaza. Faftani bi an kad halattu hina wada'tu hamli, ya ce ai lokacin da kika haihu an gama, ki je ki auren ki. Wa amarani, she ba da umarni ya bi tazwi, je kike aure ma. Kaga manzo Allah bai ma san me aka yi ba a can, she dai ba ta umarni ki je ki aure. Ku taimaka da matan da suke zaune a gida, zaurawan, a taimake su da a hada su da salihin mutane. Wasu mazajen suna na sun rasa wanda za su aura saboda matan masu zuwa bokaye da masu anko suna da yawa. Sun da mace ba kyada ba ne a fasa a gan komi a ciki, sha'awara za a gano. To ku da kuke kusa ku ringa fayyace abu. Haka namiji, na fata kuna gane karatun. In badali in dai abun ya bayyana cewa za ka yi aure, ka yi ba komai. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. Na fata kuna gane wannan karatun. To wannan karatun hukuncin da muka ɗauka a ciki shine mace tana da ilimi, labu da akwace wannan ilimi annu aje a nemo ilimi, ba aibi ba ne. Sahabai da tabi'ai sun bi wannan matan sahabiya sun karɓi wannan ilimin bai masa amfana. Allah ya samu dace. Na fata kuna gane wannan. Kale ibn Shihab, babban malamin Imam Maliku namu, yake fito da fikinsa a cikin wannan hadisi. To wannan shine fiki. Wala ara ba'san, ya doki wancan hukuncin. Shi ce ni ban gan laifi ba, fahimta ta. An tatazawwaja hina wada'at, Yayin da ta gama haihuwan za ta aure. Wa in kanat fi damiha, ko da ta gama haihuwan ba ta gama ginin biki ba, wani na sai aure ta, a daura auren inda mai tafiya ne. Mutum ne ya zo yana zaman kasan waje, shegen wata mace ta gama haihuwan, shi yana sai aure ta, ba ta gama ginin biki, ko daura auren su tafi. Wa in kanat fi damiha gaira annahu la yaqrabuha, kare sadu da ita saboda ginin, amma matansa ne. Duk wajen da zafi ke ba ji ni ba, kuna ji ko? Tawa. Hatta ta tuhur, hatta yi sarki shi ba ne kusa da ita. Wannan shine ka'ida. Yanzu abin da muka karanta mun fahimta hadisi da manyan malamai cewa macin ta haihu yau, mijin ya mutu da azhar, macin ta haihu yau bayan la'asar tana da dama ta aure. Wannan shine saƙon. Yau ba gobe ba, yau mijin ya mutu da azahar, ita ta haihu la'asar, magrib za a iya daura aure. Kun gane karatun? Wannan shine saƙon yau. Ai za ku sha wahala da zafin siya. Wannan ga karatun da aka yi yau ko? To ka saura ji shi da ku mutane. Bismillah. Kana da wani tambaya ne? Na gan kana shiru, akwai wani abu ne? Bismillah. Saura ji shi ɗaya.
قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وحول السند قال حدثنا محمد بن العلاء قال عثمان حدثنا وقال ابن العلاء أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عبد الله قال من شاء لاعنته لأنزلت سورة النساء القصرى بعد الأربعة الأشهر وعشرا.
Na fatan gane. A ilimi Abdullahi bin Mas'ud yake so ya ga yi karatu, yake fassara abubuwan, yake cewa mun gaya maku wancan hadisi Muslim ne, mun gama da wannan. Kice hadathana Usman ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn Ala wa hadathana Shehada, ya canja sanadi. Sheha Muhammad ibn Ala shine malamin shi Imam Abu Dawud. Kala Usman, Usman shine ibn Abi Shayba farko. Hadisi guda biyu ne shi yake sai hada maka sanadi. Wa kala ibn Ala, can sanadin da yake cikin Muhammad ibn Ala ce akhbarana, yana da wata hanya kuma da akhbarana Abu Muawiya akhbarana Amash an Muslim an Masruq an Abdullah ibn Mas'ud kenan. Kal ya ce man sha, wanda yake so mu yi li'ani, za mu yi li'ani. Ilimi ne fa. Me ya zafi? Ayar suratu Bakara, Allah yake cewa ya yi taksisa a can cewa ya tarbasun da bi anfusihinna wallati ya tawaffana menene
والذين يتوفون
azwajahum ya tarbasna menene arba'ata ashhur wa ashara.
بأنفسهن أربعة
Wannan ayan mutlaka ne yake cewa matan da mazaje sun mutu sun bar su su yi idda watanni 4 da kwana 10. Wannan shine Bakara yayi. To Bakara ya sauka kafin suratul Talaq. Shine Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa an sauka kuma wa ulata hamli menene? To shi ina gan cewa ana kiran shi abin na ana kira wannan ayan cewa suratu Nisa'i al-Kusra, mana ƙaramin suratu Nisa'i, suratu Talaq. Haka magabata suke kira wannan suran suratu Nisa. Shi suratu Nisa shine babban, ana kira ta suratu Talaq kanwa suratu Nisa. Shi yana cewa suratu Nisa a can da ya sauka, na fata kun gane, ina nuna cewa waɗannan ayoyin da ina cikin suratu Bakara cewa Allah ya ce mace kun da mazajen sun bar duniya su jira watanni 4 da kwana 10. Shi ya ce ai karaman sura kanwar sura Nisa'i ta sauko ne bayan wancan suran suratu Bakara aya. Don haka wannan ayoyin da suka zo suratu Talaq sun goge hukuncin suratu Bakara. Kuna gane karatun? Ma'ana wancan Kur'ani ya ce waɗannan da mazajen sun mutu su yi takaba ya tarabbas na bi anfusu yana menene arba'ata ashiru ashara. Ya ce wannan itlaka aka yi. Shi kuma karaman sura shakikin sura Nisa Shine suratu kusa suratu talak. Shi aya ya sauko ya ce wa hulata amal menene? To ya ce ba su ci karo ba, ba su ci karo ba. Shine ke cewa wanda yake so mu yi li'ani, mu yi li'ani. La'antu unzilat suratu nisa kusra ba'da arba'ata ashhur. An sauko da suratu talak bayan an fada suratu bakara, wancan ayoyin tuku aka sauko. Me yake so ya ce da kai? Su ina gan kamar naski ne. Manyan malamai kuma sun ce, sahabai sun ce ba naski ba ne, amine ba ne taksis. Wancan an bar an ce mace ku baki ɗaya su yi watanni 4 da kwana 10. Shi daga baya a cikin talak kuma sun ce amma masu ciki fa su daban suke. Shine saƙon. Kuna gane karatun? Wannan shine abin da yake akwai. To ka gan ashe karatu in ka yarda cewa kan gaskiya za ku iya mubahala da mutum, ka ce an tsine ma inda kan daidai kake, ni kuma ce an tsine ma. Mun yi wannan da wasu matasa masu zafi a gidana, mun tsine ma juna. Na ce da kan daidai kuke, an layi maku kaza, mu sun ce amini, kuma na ce an lai daidai muke, muka tsine ma juna. Haka muka yi da shugaban Boko Haram a gidana, tsinuwa muka yi, mubahala, muka tsine ma juna. Da ya zo taziya malam Jafar, muka tsine ma juna. Na ce a kan daidai kuke, an lai sa mu gane, in ba kan daidai ba an lai tsine muku. Ya ce amin, ya ce ku kuma an lai tsine muku a kan daidai. Muka shafa faciya. Ga dalilin mu a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.